Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin wani mummunan al'amari da ya faru a unguwar Farawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano Tabo, irin yadda wata amarya mai suna Saudat ta kashe mijinta bayan kwana 9 kacal da ɗaura musu aure, inda zai ta yi masa yankan rago bayan da take bashi guba har na tsawon kwanaki 3. Isa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su, da kuma yadda aka tattauna da 'yan uwa da kuma iyayen ango tare da 'yan uwan amarya, da kuma irin tsamin da ke tsakanin amarya da angon, da kuma irin yadda aka bayyana kan cewa auren soyayya suka yi, da kuma irin yadda mutane da dama suka fara ba da shawara kan cewa a wannan zamani kamata yi ba iya wajen genotype da HIV da ciki ya kamata a dinga yi ba, kamata a ƙara da na gwajin ƙwaƙwalwa. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Ku je ku gyara zama tsaf domin sauraron cikakken rahoton da kuma yadda muka tattauna da wasu. Daga bisani kuma za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Marigayin angon Salisu Idris Ɗanlarai da aka fi sani da Malam ya gamu da ajalin nasa ne a daren Talatar nan bayan da ya baro tukubar mai nama ya dawo gida wajen amaryar tasa Saudar Jibril Adam da aka fi sani da Sayyada, inda aka yi zargin ta fara saukarsa ne da lemo wanda aka yi zargin ta sa guba a cikinsa. Bayan kuma ya sha ne ya fita hayyacinsa, aka yi zargin ta yanka wuyansa a falo, ita kuma ta shige uwar ɗaki ta kulle ƙofa. Maƙota kuma suka jiyo kakari da kururuwarsa, kuma ko da aka je don a kai masa ɗauki sai haura katangar gidan aka yi saboda an riga an rufe ƙofa. Haka ita ma ƙofar ɗakin a kulle, sai ta taga aka haura bayan da aka fashe gilashin tagar, kamar yadda ganau suka shaida, ciki har da wanda shi ne ma ya yi masa wankan gawa.
To mutane da dama ma ba su fuskanci cewar an yanka masa wuyan ba, sai da aka je asibiti aka ga ai wuyan ma wato wukar ta shiga sosai da sosai.
Tsakiyar wuya ne daga gefen makogaro, wannan jijiyoyin guda biyu da suka sa makogaro a tsakiya. Eh to gaskiya abin da dama ya faɗa shine da ya fito yake cewa matar ce ta yanka shi, domin lokacin da ta yi masa abin suna cikin gida su su kaɗai, sai mahaifiyarsa ta jiyo ihunsa yana kiranta yana umma umma umma, suka zagayo suka tarar da gidan a rufe, ana haura sai aka ƙofar falon ma an rufe ta, to sai ta window ne aka fasa.
To bayan faro al'amarin dai, tarin fusatattun matasan yankin sun yi fushi tare da gangamin yunƙurin ɗaukar doka a hannu akan waccan amarya, kafin daga bisani jami'an tsaro suka zo.
Eh gaskiya matasa sun fusata, dan da kyar ma aka fitar da yarinyar da an san tana ciki ma, to gaskiya da abin da zai faru yayi muni. Yan sanda suka zo a gaggauce suka fitar da ita. To ba a bari ma mu dai yanzu ba a bayyana mana cewar ga station ɗin da suke ba, auren zumunci suke gaskiya. Dan jiya baban yarinyar ma yana gurin yana ta tsine mata albarka, yana kashe ta ita ma dan Allah.
To an dai yi zargin dama can auren na haɗi ne bayan da ya nemi auren wata 'yar dangi ta ce ba ta son sa, don haka aka sake buƙatarsa da ya nemi wata a dangin, hakan kuwa aka yi, kamar yadda mahaifinsa Idris Ɗanlarai ya bayyana.
Ko wacce ta ce ita ba ta so.
Da shi ɗin a baya?
Shi ɗin kuma shi kenan da ta ce ba ta so, shi ma ya kiyaye mata. Saboda haka muka ce masa duk yanda za a yi a gidan nan a ɓangaren Hajiya ka samu yadda guda ɗaya ka aura. Shi kenan ya ce to shi kenan ya gano wannan sai ya da ita ta yi masa, saboda haka zai aure ta. Ta ja ta ɗaki ta tambaye ta, ta ce ke ma kina son sa tsakaninki da Allah? Ta ce tana son sa. Kuma in ya je zance daren Juma'a ba ta ƙin zuwa gunsa zance, ba sa ƙin yin hirar su. In abu take da buƙata ma za ta siya mata. To aka zo aka wannan aure haka ta faru, tunda gaskiya ta ɓoye ƙiyayyarta ba ta yi tsakaninta da Allah ba. Duk abin da ta yi idan ta yi don biyan buƙatar ta ne ko don wani cin mutunci ta yi, ga ta ga Allah da ya halicce ta, ga kuma duniya. Mu dai mun ce mata ga ta nan ga Allah, mu da su ba ma buƙatar komai, ba za mu yi shari'a da su ba.
To mahaifiyarsa dai Binta Abdullahi ta ce ko a kwanaki 3 kafin faruwar hakan sai da amaryar ta rufe masa ƙofar ɗaki ta hana shi shiga.
Nan da ya zo ya ce min dai ta rufe, ce to ka rabu da ita. Tun da ɗakin guda biyu ne, ce ka je kai kwance ka haɗin, ya ce min to shikenan.
Da ta rufe ƙofar ta hana shi shiga, me kuka fahimta?
Ni ban fahimci komai ba wallahi. Tunda dai wacce aka haɗa sun ba a ta yi aura ba ai. Ita wacce da tace ba ta son sa sai muka haƙura. Ita kuma din kawai je ganta daga baya daman tunda wancan haɗin da aka yi bai haɗu ba, ya ce to yanzu sai a haɗa wannan ɗin tunda Allah ya nufa. Sai ya ce umma za a kai kuɗi, na ce to malam a kai maka kuɗi, Allah ya sanya a na ce ka gani dai maka, na ce ba ni ne ya zaɓa ba, ya ce ya zaɓa. Ni fata na da hi Ubangiji Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma tsakanin ni da hi.
To sai dai a yayin da muka yi ƙoƙarin jin ta bakin mahaifin amaryar ya ce ba zai magana ba, su kuwa iyayen marigayin angon sun ce ba za su yi shari'a da su ba tun da dai duk dangi ne. Alhaji Bello Abdullahi Gadon Kaya, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, ya ce ko su sun yafe haƙƙi ba za su shari'a ba, to akwai haƙƙi na gwamnati domin dai a yi wa tufkar hanci.
Saboda haka ko sun ce sun yafe, to gwamnati aka yi wa laifi, ba su aka yi wa laifi ba. Saboda haka ko sun yafe ko ba su yafe ba, shari'a za ta tafi a doron doka. In sun zo kotu falilahi hamdu, in ma ba su zo ba ai akwai lauyan gwamnati wanda shine zai kula da wannan abun. Saboda haka ba wani abu, ko sun ce ba za su yi shari'a ba, ai shari'a za ta tafi har sai kuma mu zuba ido mu ga abin da Allah zai yi, kuma mu ga ita kanta shari'ar a ina za ta abin nan. Amma za mu bibi shari'ar nan tun daga tushen police station har zuwa kotun koli in ana zuwa, in Allah da sai mun ga tunkwal uwar daka.
To a kan batun da mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma sai dai hakan namu bai cimma ruwa ba.
Tabbas dai an shiga tsananin tashin hankali a unguwar Farawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano da wata amarya ta kashe angonta. An ce amarya mai suna Saudat Jibrin Adam ta kashe angonta Salisu Idris Ibrahim ta hanyar daɓa masa wuƙa a wuyansa a daren ranar Litinin, kwanaki 9 kacal da auren nasu. Rahoton inda mutane da dama sun tabbatar da wannan kisa, inda ya ƙara da cewa an ɗaura auren Saudat ne a Salisu a ranar 27 ga watan Afrilu. An ce ko kafin aurensu akwai 'yan rashin jituwa tsakanin masoyan, amma babu wanda ya tunanin abin ya yi girman da Saudat za ta iya ajalin mijin nata. Har kawo yanzu ba a san takamaimai inda jami'an tsaro suka ajiye amaryar Saudat ba gudun bore daga mutanen da suka riga suka fusata. Wani ganau ya ce Saudat ta yaudari mijinta ta hanyar yi masa gadar zare a lokacin da dare ya yi, ta nemi ya rufe idonsa kamar za ta yi masa wasa, amma ta daɓa masa wuƙa a wuya. Makwabcin ango da amarya Dini Mada ya shaidawa gidan jaridar Wikki Times cewa Salisu ya ƙoƙarin bayyana cewa matarsa ce ta farmake shi kafin ya mutu a asibiti. Dini Mada ya shaida cewa mun haɗu a wannan daren da za a kai Salisu. Muka yi wa juna sai da safe, kowa shiga gidansa. Bayan kamar minti 10, mahaifiyarsa wacce gidanta ke kusa da na ɗanta ta kira ni tana cewa wasu mutane sun farmaki Salisu, amma da muka je muka tarar an yi masa yankan rago. Da na tambaye shi wa ya yi maka haka, sai ya ce Dini matata ce ta yanka ni da wuƙa a wuya a cikin falonmu. Ta ce na rufe idona za ta yi min wasa, ashe ta ɓoye wuƙa. Yana rufe idona ta daɓa min wuƙan. Ganau ɗin ya shaida cewa 'yan sanda sun kama matar da ake zargi tana waya a cikin ɗaki ba tare da an san tana cikin gidan ba tsawon lokaci da ake neman ta. Domin dai matasan unguwan da dama fa sun jima da fusata, sun nuna ɓacin ransu, inda suka jima ma suna neman matar. Ba su san akan cewa Saudat ɗin tana nan a cikin gida ba, da tuni sun kashe Saudat ɗin ma. A cewar Dini, wani abokin mamacin ya shaida cewa akwai rigima da take tsakanin ma'auratan wadda kaɗan daga 'yan uwansu ne suka san da ita. Duk da cewa sun yi auren soyayya, amma ta ƙi yarda da mijinta ya kusance ta, kuma ta ƙi yarda ta dafa masa abinci. Ko a ranar da aka kashe shi, sai da Salisu ya sayi gurasa da nama domin su ci abincin dare bayan da ta ƙi dafa abinci a wannan rana. Dini Mada wasu daga cikin 'yan uwan mamacin sun tabbatar da cewa an garzaya da Salisu asibiti amma ya rasu a can. Ɗan uwansa Tanimu Idris ya ce an riga an yi masa sutura kamar yadda addini ya tanadar. Kakakin 'yan sandan Kano SP Abdullahi Kiyawa ya shaida wa manema labarai cewa zai fitar da ƙarin bayani bayan dai an gama bincike, don fa tabbas abin da ta aikata abu ne mai muni wanda hakan ya gagarumin taro al'umma da dama hankali. Sai dai kuma dubbannin al'umma ne dai suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin, musamman ma dai irin yadda mata suke yi wa mazajen su kisan gilla, kan cewa ko mai dalilin da yasa za a ga mata da miji, wasu ma za ka samu auren soyayya aka yi, amma kuma daga bisani kaga ta kashe shi. Domin hakan ma yana yawan faruwa a yankin jihar Jigawa da kuma Kanar Dabo, irin yadda suke yawan kashe mazajen nasu, da irin yadda Mata a wannan zamani ke ci gaba da kashe mazajensu babu gaira babu dalili. Wasu zaka samu auren soyayya aka yi, wasu kuma zaka samu auren dole aka musu. Domin dai a wannan zamani da muke ciki mata sun riga da sun maida kashe mazajensu ba wani abu ba, duk da dai ba wani irin hukunci ake ɗauka a kansu ba, wanda hakan ke ci gaba da ƙara fusata mutane da dama. Haka zalika dai dubbannin al'umma da dama suna ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin, yasa masu sauraro kuma dai muke so don Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin akan irin wayannan abubuwa da kuma wannan halayya da mata suka ɗauka. Haka kuma zalika dai a cikin jihar Kano Dabon, inda wani abin al'ajabi ya faru da kuma baƙin ciki a cikin jihar Kano Dabon bayan maka wata mata a kotu kan zargin auren mazaje guda biyu. Matar ta gurfana ne a gaban kotun shari'a ta sama da ke post office a birnin Kano bisa zargin auren maza biyu lokaci guda. Rahoton Daily Trust ya tabbatar da labarin faruwar lamarin a ranar Talata 6 ga watan Mayu. An yi kwanaki a 'yan kwanakin nan a wani takaici da ya faru a jihar Jigawa tsakanin miji da matarsa. Rundunar 'yan sandan jihar ta kama wani ango da abokinsa wasu zargin hannu a mutuwar amaryarsa kwanaki bayan bikin auren su. Haka zalika kuma a jihar Kano Dabon dai an ce Harira Muhammad Tudun Murtala da mijinta na fari Sagiru Shu'aibu Tudun Murtala sun shafe watanni 6 da aure, amma suna zaune a gida daban-daban. Dai sun ce lokacin da mijin ya ziyarce ta ne ya tarar da wani namiji a gadon auren nasu. Nan take bai wata wata ba sai ya sanar da makwabta game da abin da ya gani na ban takaici da ta bayyana a gaban kotu. Matar ta fara musanta cewa tana auren mijinta na farko, amma daga baya ta janye bayan kotu ta buƙaci rantsuwa. Mijin na biyu, Bello Abdullahi Yankaba, ya yi magana kan lamarin domin fayyace gaskiya. Yankaba ya shaida wa kotu cewa dangin matar ne suka ɗaura musu aure bayan ya biya sadaki ₦100,000. Alƙalin kotun Kadimin Zaltanko Soron Ɗinki ya umarci 'yan sanda su ci gaba da bincike tare da tsare su har zuwa ranar 16 ga watan Mayu domin tabbatar da wannan al'amari, inda dai ake zargin Harira ta auri mata biyu. A cikin addinin Musulunci, addini da galibin 'yan arewacin Najeriya ke bi, aure yana daga cikin ibadu masu muhimmanci da ake kiyaye su da matuƙar tsarki. Shari'ar Musulunci ta tanadi dokoki da ƙa'idoji game da halaccin aure da kuma batun saki. Auren mace da mazaje biyu lokaci guda, wanda ake kira tintiniya, haramun ne a cikin Musulunci kuma laifi ne mai girma. Wannan hali yana karya ƙa'idar auren Musulunci wanda ya tanadi cewa mace ta zauna da miji ɗaya kacal a kowane lokaci, sai dai idan an raba auren ta hanyar saki ko mutuwa sannan ta auri wani. Idan mace ta yi aure yayin da tana auren wani, ana kallon wannan aiki a matsayin zina idan ba a samu saki ko cikakken mutuwar auren farko ba. Wannan laifi na iya haifar da hukunci mai tsanani a gaban kotun shari'a, ciki har da hukuncin haddi, wato hukuncin da aka kafa bisa nassoshi kamar bulala ko har ma da jifa, gwargwadon yadda aka tabbatar da laifin da shaidu ko amsa suka aiwatar. Musulunci ya tanadi wannan tsaurin doka ne don kare martabar aure da tabbatar da tsafta da shaidar haihuwa da kuma kaucewa rikice-rikicen iyali da zubar da kimar darajar mata da mazaje. Irin yadda wannan abin da yake ci gaba da ƙara cewa al'umma tuwo a ƙwarya, irin yadda aka mai da aure ba komai ba.